Ko kuma ka shiga cikin WhatsApp, ko kuma misali ka je kai kwafi na link ɗin wani abu, ko kuma ka je ka rubuta wani abu a jikin keyboard ɗinka, to dukkan abin da ka rubuta wannan application ɗin zai dawo maka da shi yayin da ka rasa shi. Kun ga wannan application ɗin, zamu iya cewa tamkar wancan abin da muka rasa ne a jikin WhatsApp ɗin nan wanda ba bisa ka'ida ba yake dawo maka da dukkan abin da ka rubuta. Ko da a ce ka rasa chat ɗinka, ko kuma ka rasa wata magana wanda kuka yi da wani, ko ya goge ko na goge, zai taimaka maka wajen dawo da dukkan abin da ka rubuta a jikin keyboard ɗin wayarka. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, sannan kuma barkanmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel take, a yau mun kawo muku wasu applications guda biyu wanda mun tabbata da za ku ɗauko su ku yi amfani da su, domin kuwa za su amfane ku a yayin da kuke mu'amala da wayoyinku na hannu na yau da kullum. Application na farko yana da matuƙar sauƙi, sannan kuma bai da nauyi, domin kuwa bai ma kai MB ba, kusan kilobyte ne. Wannan application ɗin sunan shi Pixel Search. Misali, kana buɗe wannan application ɗin, bayan ya kawo maka fuska kamar haka, wannan application ɗin zai baka dama kai searching dukkanin abin da kake da buƙata cikin sauƙi. Misali, idan muna so mu kalli wani abu a YouTube, kana shiga wannan application ɗin, gashi nan dama ya baka zaɓin dukkan inda ake searching a cikin wayarka, ko kuma application ɗin da suke da alaka da abubuwan da ake searching a wayarka. Misali, kun ga anan an rubuta "Search on YouTube". Kana dannawa, cikin gaggawa da sauri ya buɗe maka inda zaka je cikin YouTube kai searching ɗin duk abin da kake da buƙata. Kun ga nan kawai zan je, sakamakon a baya sai na je na buɗe application ɗina, ta iya yiwuwa wayata ta kame ko kuma ta yi wani abu ko kuma ma ta ƙi yin sauri. To wannan application ɗin zai taimaka maka wajen dukkan abin da kake da buƙata kai searching ɗinsa cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Misali, ina son ɗauko wani abu a Google Play Store, Google Play Store ɗina baya downloading ko kuma baya sauri ko kuma makamancin haka, gashi nan an rubuta "Search on Google Play Store". Ina danna kamar haka, kai tsaye zai buɗe min Google Play Store. Kun ga jerin applications nan birjik. Wani lokacin ma idan ina so na searching sabon application, kawai zan zo daidai nan wajen inda ake searching in danna, misali kawai na saka football misali. Kun ga kai tsaye da gaggawa ya kawo min dukkan jerin waɗannan applications ɗin. Kai tsaye ina danna install, zai fara install ba tare da ɓata lokaci ba. Na tabbata da wannan application ɗin yana da wasu abubuwa wanda zai burge kuma ya ƙayatar da 'yan uwa, za su ɗauko su amfani da shi. Ku duba ƙasan comment ɗin wannan bidiyon ga wanda suke bibiyan mu a YouTube domin ganin bayanin wannan application ɗin a taƙaice. Application ɗinmu na gaba ya danganci ɗaya daga cikin wannan manhaja wadda take matuƙar tashe, wadda kullum 'yan uwa suke amfani da ita a yau da kullum, wato WhatsApp. Ba ma WhatsApp kaɗai ba, har da irin su Messenger da irin su Facebook da dukkan wani abu wanda ya shafi wayarka. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, sannan kuma yana da matuƙar sauƙi, sannan kuma 'yan binsa dududu bai fice 4.8 ba. Da application ɗinka kamar haka, zai nuna maka wannan fuska. Yana nuna maka wannan fuska, kawai zaka danna next kamar haka. Kun ga anan wajen an rubuta "Grant permission", nan ma an rubuta "Grant permission" na location na waye da waye. Zaka je ka bashi wannan permission ɗin kamar haka. Kun ga anan na sa allow, nan ma ya tambaya, na ce "While using the app". Misali, idan ka danna kamar haka, sai ka dawo nan ka sake danna next. Kana danna next kamar haka, ko sai ka zo nan wajen, ga alama daga hannunka na hagu an rubuta accept. Kawai kana dannawa kamar haka, shikenan na application din zai tambaye ka, sai ka ce mai done kamar haka. Kana ce mai done kamar haka, dukkan wata magana da kai ta WhatsApp, kun ga gashi nan, gashi nan nayi magana a WhatsApp yayin da nake muku bayanin wannan application din, ko kuma kafin na fara muku bayanin wannan application din. A gefe kuma duk link din da na kwafo, wannan application din zai taimaka ya ajiye mun link ɗin nan yayin da na zo yin amfani da shi, ya gaya mun a lokacin da na yi amfani da wannan link din da kuma daidai mintuna da batirin wayata. A don haka, kaɗan daga cikin misalin yadda muka yi amfani da wannan application ɗin. Misali, mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu, mun yi rubutu. Duk abin da ka rubuta a jikin keyboard ɗinka misali, wannan application ɗin yana ɗaukar duk waɗannan bayanan, yana zuwa ya ɓoye maka su. Wani abin burgewa da wannan application ɗin, zai taimaka maka wajen dawo da dukkan wani abu da ka yi missing a WhatsApp ɗinka ko Messenger, ko kuma wasu magana da kai da abokanka yayin da wani ya goge ko kai ka goge ko kuma ka rasa, zai dawo maka da shi. Ko kuma ka shiga YouTube ko kuma ka Yi liking wani abun, ko kuma ka je ka yi copy na wani link ɗin, wannan application ɗin zai tara maka su kafitilin su kaf, sannan ya baka date da time da kuma yanayin batirin wayarka, sannan ya baka dama ka dawo da shi yayin da kake da buƙatarsa. A don haka wannan application ɗin yana da matuƙar sauƙin amfani, ya zama wajibi a ce mun saka shi a cikin wayanmu, domin kuwa ko yau ko gobe ko wata ran zai amfane mu a cikin wayanmu. Don haka da zaran ka shigo cikin wannan application ɗin, zaka ga dukkan bayanan da kai, ko kuma zaka ga dukkan waɗannan maganganun da kai da mutanenka ba tare da ɓata lokaci ba. Zai nuna maka dukkan abin da ka yi, kama daga tun daga lokacin da ka saka shi a cikin wayarka har zuwa ka goge shi a cikin wayarka, domin dawo da su cikin daɗi da walwala.